على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci na mu koyi karatun Alkur'ani mai girma, wanda yake zo muku daga nan gidan Alwilaya TV na Hausa. To abin mun kasance a cikin darasinmu na madda, wato yadda ake jan wasu haruffa daga cikin kalmomi na Alkur'ani mai girma. Mun yi bayani akan rabe-raben maddoji da yawa, kuma mun yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, wanda a wancan zama da ya gabata mun yi magana akan madda wacce ake ce mata maddu sila al-kubra, wadda ake jan wakilin suna. Sannan kuma muka faɗi wasu daga cikin ha na damir, wato na wakilin suna, wanda babu ja a ciki daga ƙarshen wato shi wancan zama kenan. To a wannan zama insha Allah wanda muke tare da ku yanzu, za mu tashi ne akan madda wacce ake ce mata maddu almaddul muttasil, wato madda muttasila wacce take a haɗe, wato da madda, harafin madda ɗin da kuma alhamza, to a haɗe suke a cikin kalma guda. Idan ba a manta ba, a cikin madda wacce take ja'iza, wadda take munfasila ce, wato a rabe, shi kuma mun ce madda a cikin kalma, sannan kuma alhamza a farkon wata kalma ɗin daban wacce ta biyo bayanta. To amma wannan maddul muttasil, shi yasa ma ake ce muttasil, wato abin da yake a haɗe da madda ɗin da kuma alhamza ɗin, dukansu gabaki ɗayansu a kalma guda suke. Sannan kuma ana ce mata maddul wajib, wato ta wacce take wajiba ce, almuttasil. To wannan kenan, zami insha Allah bayanin ta da kuma abin da zai biyo bayanta insha Allah. Almaddul muttasil kamar yadda za mu gani shine ya ce idza kana harful maddi wa sababuhu alhamza fi kalimatin wahida. Idan ya kasance akwai harafin madda, sannan kuma sababin ja ɗin da yawa fiye da maddu tabi'i shine alhamza. Kamar yadda dama mun karkasa a baya cewa wani maddul asli, wata kuma madda far'iyya, far'iyya kuma akwai wacce take dalilin alhamza ne in ya biyo baya, sannan wacce akwai kuma wacce idan sukuni ne ya biyo baya. To wacce take in sukuni ne ya biyo baya za mu zo akai, amma wannan har yanzu muna magana ne akan wacce idan harafin madda ya zo kuma alhamza ta biyo bayanta. To amma wannan maddul muttasil din a cikin kalma guda ɗaya da madda ɗin da kuma alhamza ɗin. To yanda ake jan shine gwargwadon ko dai tsakiya, tsaka-tsakiya ko kuma tul, ko tsakiya wato 4 zuwa haraka 6. Wannan kenan kowanne ya halasta mutum zai iya yi, amma ita ba a yi, ba a mai da ita maddu tabi'i, wato a ja alif ɗaya kawai ko kuma haraka biyu. Misalin su shine ja'a, misalin wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Wannan ja'a din mutum ba zai ce wa ja'a kawai ya wuce ba, dole sai ya ja wa ja'a, wa ja'a. Sannan muna da kalma ta biyu as-sama'u. As-sama'u, ba za a ce as-sama'u ba kawai, dole ne misalin cikin wannan aya mai tsarki as-sama'u munfatirun bih, to za a ja kenan. Sannan akwai kalma ta sawa'un, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, sawa'un. Sannan akwai ƙuru, kalmar ƙuru, ƙuru.
Ba za a ce ƙuru'in ba kawai, ƙuru. Sannan akwai kalmar su'a, su'a. Sannan su al'azab, su al'azab. Wannan kenan daga cikin misalai. Sannan wani daga cikin misali ɗin akwai tafi'a, sannan akwai si'at, falamma ra'auhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru. To dukansu gabaki ɗaya idan muka duba da wancan misalin da ya gabata, za mu ga misalan farko da ja'a da assama da sawa dukansu alif ne, bayan shi alhamza ta biyu. To gabaki ɗayansu da alif ɗin da alhamza a cikin kalma ɗaya suke. Shine dalilin da yasa ake ce mata muttasil, wato a haɗe suke. Sannan as-sama alif da alhamza, wannan sawa'un shi ma alif da alhamza ta biyu baya. Sannan nan kuma misalin wawun ne da alhamza, nan alif da alhamza, nan kuma wawun da alhamza. Ƙuru'in su'a, su al'azab. To wannan kenan. Sai shi kuma wannan tafi'a da si'at gabaki ɗayansu misalin ya ne, wato harafin ya wanda yake ɗaya daga cikin haruffan madda ne ya zo a cikin kalma guda, sannan kuma a wannan kalma ɗin dai alhamza ta zo. Saboda haka wannan shine ake ce mata maddu wacce take maddul wajib al-muttasil. To wannan kenan a ƙarshen ita wannan madda kenan ta wacce take ake kiranta al-muttasil. Sai abu na gaba, ko kuma in ce a nan mun zo ƙarshen ɓangare na wanda yake alhamza take biyo bayan madda sai ta sa a ja da yawa. To yanzu kuma za mu koma ɓangaren wacce madda da ta dalilin ɗauri, wato asalin ita wannan kalma ɗin ba ta da madda, amma dalilin da ya sa za a tsaya wadda aka yi, to shine dalilin da ya sa za a yi wannan madda ɗin a jata fiye da yanda aka saba. Saboda haka a nan za mu gani kamar yadda aka ce ana inda iltiqa'i hurufil maddi wal lin bisukun, idan harfan madda da kuma harfan lin suka haɗu da sukuni, wato aka tsaya akan wannan kalma ɗin, to wannan shine dalili wanda zai sa a ja ita wannan madda, wannan kalma ko kuma wannan harafi. Sawa'un kana hadha sukun asliyan, wannan sukun ɗin da zai zo a tsaya a kan shi asalin kalmar dama tana da ɗauri ne, ko kuma a aridiyan ne wanda yake dalilin da za a tsaya ne ya zo. Wato akwai kalma kamar idan muka ɗauki rabbil alamin, al'alamin a nan za mu ga cewa nunun ɗin nan ta ƙarshe fataha gare ta, amma idan za a tsaya a kai sai a ɗaure ta alamin. To a nan shine ake ce mai aridi. Wannan sukun ne amma arid wanda yake ya bujuro ne ta dalilin tsayawa, kamar yadda za mu gani nan a cikin baka biyu cewa bi sababil waqf, saboda za a tsaya a kanta. Ko kuma ariyan am mudamminun mushaddad, ko kuma wanda yake baya da wanda yake wato shi ba ɗauri gare shi ba, sannan kuma akwai harafi wanda yake mushaddad ne amma kuma ya ƙunshi ɗauri, wanda za mu zo mu gani. Misali idan muka ɗauki wannan kalmar ta jan, jannun, za mu ga tana da shadda ne, amma idan za a tsaya a kanta ita ma ana mata sukuni, za a ɗaure ta. To duk za mu zo kansu insha Allah ɗaya bayan ɗaya. To a nan dalilin waɗannan canje-canje da ake samu, to za mu ga muna da hali guda uku ko kuma rabe-rabe na ita wannan madda guda uku muke da ita wacce take saboda sukuni take zuwa. Na farko muna da madda wacce ake ce mata maddul lazim. Maddul lazim wato madda wacce take kusan kamar mu ce wajib kenan, dole ne ya lazimta sai an yi wannan madda ɗin a daidai wannan wuri ɗin. Wa yakunu inda iltiqa'i harfi maddin bi sukunin asli, shine inda harafin madda ya haɗu da kuma ɗauri, Amma ɗaurin wanda yake asali ne, wato asalin kalmai tana da wannan ɗauri ɗin. Wa miqdaruhu bitul luzuman. Amma yanda ake jan ita wannan madda ɗin bitul ne, wato haraka shida za a yi ta, banda ƙasaru, banda kuma wasat. Wannan kawai tul za a yi, wato in an ce tul a nan kawai za mu ga haraka shida kenan, ai sittu harakat. Wa dhalik walidha summiya bil maddil lazim, shi yasa ake kiranta da maddu lazim, wato lazim sai an yi wannan shida ɗin. Saboda haka wannan kenan dalilin yadda aka kira ta da wannan suna. Wa yanqasimu hadha al maddu ila qismaini, kalamiyun wa harafi. Ita wannan madda ta rabu gida biyu, akwai madda lazim kalami, akwai kuma madda lazim harafi. Wato wannan a kalma ta zo, wannan kuma a harafi ta zo. Wa kullum minhuma yanqasimu ila muthaqqal wa mukhaffaf. Kowace daga cikin wannan maddoji sun rabu gida biyu, da akwai mai nauyi, akwai kuma wacce take bata da nauyi. To za mu zo za mu gani wanne ne mai nauyi, wanne ne kuma wanda yake baya da nauyi. Idan mun ɗauki, in muka zo za mu gani kamar yadda muka ce dama ta rabu gida biyu, maddul lazim, akwai lazim kalami, akwai kuma lazim harafi. To nan kalami za mu gani akwai mukhaffaf, akwai kuma muthaqqal. Idan mukhaffaf, wato mara nauyi, shine kalma misalin al'ana. Idan muka yi duba zuwa ga wannan kalma, za mu ga cewa akwai harafin madda alif, sannan kuma za mu ga akwai ɗauri gashi nan. Shi yasa aka ce idan ɗaurinta ya kasance asli ne, wato ita wannan kalma ta al'ana dama a tsakiyar nan tata akan wannan lamun ɗin dama ɗauri ne asali, ba wai don saboda an yi waƙafi ne akan shi ya zamanto an ɗaure shi ba. A dama asali ko za ka tsaya ko za ka wuce, wannan al'anar dai wannan lamun ɗin a ɗaure take. Saboda haka anan al'ana, sai kuma alhamza ta biyo baya wannan. To ba tsakanin ba ruwan wannan alhamza ɗin a cikin ita wannan madda ɗin anan. Abinda kawai ake magana a nan, al'ana ta zo, saboda haka a nan gurin ba za a ce al'ana kawai a wuce ba, sai an ja al'ana, an ja madda haraka shida, wato alif guda uku kenan. Kamar yadda muka faɗa, dalilin shi shine wannan ɗauri ɗin, tunda a ƙarƙashin maddoji waɗanda dalilin sukuni ne ake yin su. Wannan kenan. Sai kuma musaqqal kuma shine akwai kha a nan gurin bayan shi harafin madda ɗin, akwai harafin kha wanda yake ya zo da shidda. Wannan shidda ita ce dalilin da ta sa ake kiranta muthaqqal, mai nauyi, saboda can al'ana kawai lamun ɗin nan ɗaure shi akai ya zama mukhaffaf. Amma a nan sakha, bayan an ɗaure kuma akwai shidda akan kha ɗin. Wato kha, kamar yadda muka sani, shidda in ta zo, mun yi bayani a baya cewa shidda ana nufin cewa harafi ne mai ɗauri ɗaya, ɗaya kuma mai wasali. Saboda haka maimakon a rubuta su guda biyu, ɗaya mai wasali a gaban shi kuma a rubuta irin shi ɗaya mai ɗauri a farko, na biyu ko mai wasali, to sai a yi shi ƙwaya ɗaya, sai a yi masa a shidda, wato ana nufin guda biyu kenan. To anan in aka ce sa kha, sai a fito da kha ɗin a ɗaure ta farko, sannan kuma a fito da ta biyu a yi mata a wasalin da yake a kanta, in fataha ne, in damma ne, in kasra ne. Saboda haka anan fa'iza ja'ati sakha, fa'iza ja'ati sakha, wannan kenan ita ce ake kira muthaqqal, wato mai nauyi, a kuma kalami, wato wanda suke a cikin kalma guda ɗaya. Amma ita kuma madda wacce take lazim ce amma harafi, ita mun duba za mu ga cewa akan haruffa suke zuwa, wato haruffa wanda ake kiransu alhuruful muqatta'a, haruffa waɗanda suke zuwa a farkon surori irin su hamim, su alif lam mim da sauransu. To shi ma yana da mukhaffaf ɗin shi kamar su hamim. A nan gurin dole wannan hamim ɗin nan, wannan mimun ɗin a jata Ga ya ga kuma mim. Duk da a Ƙur'ani ba haka ake rubuta ba, an rubuta shi ne haka domin a gane yadda ake karantawa. Ha mim, ha mim. Wannan mimun ɗin sai an ja ta haraka shida. Wannan ita ce ake kira mukhaffaf. Amma musaqqal ɗinta irin su tasimim, simim, a jata mimun ɗin wannan tana da shidda, saboda haka a nan ta zama musaqqal, duk da cewa akan haruffa ne, amma idan muka ɗauka muka karanta za mu gani tana da nauyi akan daidai wannan mimun ɗin, saboda haka ake ce mata musaqqal harafi. Tasimim, sim ɗin wannan sim mim, amma mim ɗin ta ƙarshe wannan ita ba ta cikin wannan musaqqal ɗin, saboda haka za ta koma cikin mukhaffaf, mim ɗin ta ƙarshe kenan. Amma wannan sim ɗin wannan mai ja ɗin wadda aka yi ta da ja, sannan kuma bayan ta mimun ta zo da shidda, to ita ce ake magana a kanta. Ta sim mim, za a ja ta haraka shida. Wannan kenan. Yumaddu lazim bi kulli aqsamihi bi miqdari sittu harakat, bi miqdari sitti harakat. Dukkaninsu kamar yadda muka faɗa ana jansu ne haraka shida. Aw naqulu bi miqdari thalathati asnafil maddi tabi'i, ko kuma mu ce kashi uku na maddu tabi'i. Wato in ka ɗau madda tabi'i ka haɗa guda uku guri guda, to bi miƙidarinta da wannan miƙidarin nata ake jan maddul lazim duka, da mukhaffaf da muthaqqal, kuma da harafi da kuma kalami. Wannan kenan. Ga ƙarin misalai, misali as-sakha mun karanta ta, ƙarin ad-dallin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ga alif ya zo, ga kuma lamun ta zo mai shidda a bayanta. Anan dukkaninsu waɗannan lazim ne kuma muthaqqal kuma alkalami. Wannan kenan. Sai atuhajjuni, qala atuhajjuni fillah. Anan guda biyu suka haɗu, kowannensu muthaqqal ne a cikin kalma guda. Sannan al'ana mun karanta, sai kuma irin su sad, shi ma ƙarin maddul lazim al-mukhaffaf al-harafi, wannan kenan. Da nun, hamim, dukkansu wannan mukhaffaf ne harafi. Sai kuma tasim mim muthaqqal al-harafi kamar yadda muka faɗa a baya. To wannan kenan, ita ce madda ta farko wacce take dalilin sukun ko mu ce ɗauri yake sawa a yi ta. Sai kuma madda ta biyu a cikin wannan jeri ita ce maddul lin. Ita maddul lin, kamar yadda a wasu daga cikin darussanmu muka yi bayani cewa menene lin, shine muka ce harafin madda ya zo amma kuma abin da ya ɗaure shi fataha ce kaɗai. Ba kamar misali wancan na madda mu ce alif fataha ta rigaye shi, wato ta ɗaure shi, ya ita kuma kasra ta rigaye ta, sannan wawu dhamma ta rigaye shi. Ba wannan ba, mun faɗa cewa wawun ko ya kaɗai, kafin su akwai fataha kaɗai. To wannan su ne ake cewa lin. To sukan zo, ita wannan lin ɗin takan zo a cikin waɗannan haruffa ɗin na waɗanda muka karanta, na wanda ake ce musu alhuruful muqatta'a. Misali wannan ayin ɗin nan, ayin ga ta nan yadda aka rubuta ta, ayin nan fataha, nan ɗauri, wato an ɗaure wannan ya ɗin. Saboda haka idan ka zo kalma ko wannan ce ko kuma watatta, zaka in watatta ce kamar wanda sauran kalmomi na Ƙur'ani, idan za a tsaya a kai, to wannan zai ɗauki wannan hukunci na za a jata da yawa. Amma waɗannan su kuma ba tsayawa za a kai ba, amma kuma yana ɗaukar wannan hukunci. Za mu karanta mu gani. Ya ce wa yakunu inda iltiqa'i harfin lin bi kasrin asli, wa yakunu hadha al-maddu ala harfi al-ain.
Fil hurufil muqatta'a, a cikin waɗannan haruffa na muqatta'a kaɗai akan ainun yake zuwa, saboda zaka ce ai, kamar yadda zaka ce ghairil maghdubi, kamar yadda zaka ce khairan, kamar yadda zaka ce shay, duk waɗannan haruffan lin ne. To shi ma zaka ce ain. To wannan ain ɗin, dalilin wannan abin nan ɗin ya zamanto an bashi hukuncin maddul lin. Saboda haka a nan ya kuma ɗauki wata siga ta daban wanda za a ja shi shi ma haraka shida a cikin waɗannan, kamar yadda ya faɗa na a cikin huruful muqatta'a min suratai Maryam wa Shura. Suratul Maryam shine kaf haya ayin sad, suratul Shura kuma shine hamim ayin sin qaf. Wannan ayin ɗin shine farkon suratul Shura, hamim ayin sin qaf. To wannan ayin ɗin, kamar yadda za mu gani ga yadda aka rubuta ta. To dukkaninsu idan sun zo suna ɗaukar wannan hukunci, amma a cikin Ƙur'ani kaɗai su ne wannan guri kawai da suka zo wannan ayin ta zo da wannan a cikin huruful muqatta'a kenan. Wa miqdaru maddihi bi martabati tul sitti harakat, shi ma ana jan shi haraka shida ne. Wa yajuzul maddu bi martabati at-tawassut, amma anan shi wannan ayin din za a iya jan shi a tsaka-tsakiya kamar arba harakat kenan. Saboda haka za a ja ita wannan madda ɗin ko shida, ko kuma ya halasta za a iya janta huɗu. Shine misali kaf haya ayin sad, sai hamim ayin sin qaf ayin sin qaf. Wannan ita ce wacce ake ce mata maddul lin a cikin waɗannan alhuruful muqatta'a kenan. To madda wacce take ta uku a cikin waɗannan maddoji, akwai maddul arid lissukun, madda wacce tana zuwa ne saboda za a yi ɗauri, wato tana bujurowa ne, ba wannan ba ɗauri wanda yake asali ba ne ba. Yanzu shi wannan ɗauri ɗin yana zuwa ne saboda za a tsaya akan ita wannan kalma ɗin, kamar yadda muka faɗa a baya. Wala yakunu illa fi halil waqf, baya kasancewa ita wannan madda ɗin ba ta kasancewa sai a halin waƙafi, idan za a yi waƙafi, idan za a tsaya a kan ita wannan kalma ɗin. Wa zalika fil kalimati allati yakunu qabla akhiriha harfu maddin aw lin. Wannan kuma yana kasancewa ne a cikin kaɗai kalmar da kafin harafin ƙarshenta akwai harafin madda ko kuma harafin lin, wato daga harafin madda sai kuma harafin da za a ɗaure shi. Fahina ma yusakkanu alharfu al-akhiru min al-kalima bi sababi al-waqf yakunu hunaka iltiqa'u harfi maddin aw linin bi sakinin. To saboda wannan tsayawa da za a yi akan harafin ƙarshe, to sai ya zamanto harafin madda da lin sun haɗu da harafi mai ɗauri kuma an tsaya akan shi. To a wannan lokaci ya juzu wa hina idin ya juzu maddu fihi mukhayyaran bi thalathi maratib. A nan ya halasta mutum ya zaɓi ya yi madda, amma zai zaɓa ne ko dai ya kasru ko kuma ya yi tawassut ko kuma ya yi tul, wato ko biyu ko huɗu ko kuma shida. Wa ilaika ba'du amthilatihi. To yanzu akwai wasu misalai da za mu kawo a cikin waɗannan kalmomi domin ya zamanto an ƙara fahimtar abin yadda yake. Idan mun ɗauki misali alhamdulillahi, nan alhamdulillah muna da harafin lam a nan yana da madda. To idan wucewa za a yi ba kawai wannan maddu tabi'i ɗin za a yi wacce take ta asali, alhamdulillahi lillahi rabbil alamin. Amma idan za a tsaya a kai za a ɗaure wannan haɗin wanda yake asalin shi kasra ce, saboda haka amma dalilin tsayawa a kai za a ɗaure shi a ce lillah. To wannan ɗaurin da za a yi shine dalilin da zai sa wannan lamun ɗin a ja ta fiye da maddu tabi, wato fiye da madda haraka biyu. Alhamdulillah, ko dai a ce lillah Haraka biyu ko wasat alhamdulillah, ko kuma tul alhamdulillah, wannan kenan. Sai al'alamin, shi ma haka, wannan nun ɗin ba ta da ɗauri, amma idan za a tsaya a kai, misali alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ɗaure ta, sai zamanto wannan ya ɗin an ja ta fiye da maddu tabi'i, ko a mata kasru tabi'i kenan, ko kuma a mata wasat arba harakat, ko kuma a mata tul sittu harakat. Rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan kenan. Sai almustaqim, shi ma wannan mim ɗin ba ta da sukun, amma an tsaya a kanta an ɗaure ta, sai zamanto an ja wannan ya ɗin, ko yadda dai muka faɗa thalathu maratib ɗin, wannan mutum ya zaɓa wanda zai abin nan akai. Sai kuma iyaka na'budu, iyaka in za ka tsaya a kai iyak, saboda za a ɗaure wannan kaf ɗin, sai zamanto wannan alif ɗin an ja shi. Sannan nasta'in, nasta'in, ita ma nun ɗin wannan an ɗaure ta, zai zamanto an ja wannan ya ɗin. Wannan shine misalin harfan madda akan wannan madda wacce take arid lissukun. Amma misalan harfa wanda suke lin ne shine misali mu ɗauki ya ƙaumi, ƙala ya ƙaumi. Idan za a wuce ne, misali ƙala ya ƙaumi a ra'aitum, amma idan za a tsaya a ce ƙala ya ƙaum, sai a ja wannan waw ɗin wacce take harfin lin ne, kamar yadda a nan za mu gani fataha ta rigaye ta, za a ce ya ƙaumi idan za a wuce, amma idan za a tsaya kai za a ce ya ƙaum, shi ma za a ja wannan waw ɗin. Sannan maliki yawmiddin misali, ko yawma ta'ti misali, kullu nafsin tujadilu an nafsiha, sai a ce yawm misali, inda mutum ko ya yi wasulu ko tsakiyar kalma, tsakiyar aya ita wannan kalma ta zo, da dai abin da ya kama da haka. Shay'in shi ma haka, shay'in ne, amma in za a tsaya a kai sai a ce shai, za a ja wannan yaɗin. Sannan kuma dair, kalmar dair, qalu la dair, sai a ja ita ma wannan yaɗin saboda za a tsaya a kai, qalu la dair. Sai kuma at-tayr, kalma wacce take ta at-tayr haka. To sai akwai 'yar mulahaza ko kuma wanda za mu iya ce masa ƙarin bayani a nan. Idan waɗannan kalmomi guda biyu za mu yi bayani akan misali lokacin da sababi guda biyu ya haɗu na madda a cikin kalma guda, a wuri guda ko a harafi guda, to wanne za a yi? Misali a nan idan muka ɗauki wannan kalmai ta ya sha'u, to a nan dalili guda biyu na madda ya haɗu idan za a tsaya kenan akan wannan kalma ta ya sha, saboda asali tana da madda wacce take madda ce al-muttasil, maddul muttasil, wato maddul wajib, wanda muka ce harafin madda da kuma alhamza suna haɗuwa a cikin kalma guda. To sannan kuma mun tsaya akan ita wannan kalma ɗin wanda za mu iya cewa arid lissukun, ya sha'u. A nan in muka tsaya sai mu ce ya sha. To a nan idan mutum ya tsaya, wace madda ya yi? Ya yi madda ne wacce take muttasil, maddul wajib muttasil, ko kuma ya yi maddu arid lissukun, maddul arid lissukun? To a nan shine malaman tajwidi suka ce a nan idan wannan dalilai guda biyu suka zo, to wanda ya fi ƙarfi shi za a ɗauka ko da wani lokaci. A nan kenan, a nan aqwa, a nan wanda ya fi ƙarfi a nan shine alhamza da kuma alif da suka zo a cikin kalma ɗaya. Ma'ana idan mutum ko da ya tsaya akan wannan kalma, to ba zai zamanto zai ce ya yi madda arid lissukun ba ne, a zai ce ya yi madda alwajib al-muttasil. Wannan kenan.
Sannan misali na biyu, wannan kalma ta jannun a cikin sura mai tsarki ta Ar-Rahman, za mu ga idan mutum ya tsaya a kai, to a nan ma dalilai na madda guda biyu sun haɗu. Madda ce wacce take lazim kuma al-muthaqqal kuma al-kalami, saboda wannan shidda ɗin da aka yi akan wannan nun ɗin. To sannan kuma akwai arid lissukun hallau, saboda an tsaya a kai. Misali in muka tsaya kenan, muna magana ne duka kalmomin guda biyu idan mun tsaya akan waɗannan kalmomi. Misali fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan, an yi ɗauri akai. To anan shi ma wanne ne akai? Shin maddul lazim akai ko kuma maddul arid lissukun? To shi ma dai misalin kaman wancan ne, amsa shine za a ɗauki wanda yake ya fi ƙarfi, wato misalin da ya fi ƙarfi a nan shine wannan madda za ta kasance madda ce lazim al-muthaqqal al-kalami, ba maddul arid lissukun ba. To su malaman kamar yadda suka faɗa ce malaman tajwidi shine martabobin madda, ta yadda za mu ce wannan wace madda ce tafi wata ƙarfi. To sun ce misali lazim da muttasil da kuma arid lissukun, sannan kuma al-munfasil. Waɗannan a tartibi shine wannan tafi wannan ƙarfi, wannan lazim tafi ƙarfi, sai kuma alwajib almuttasil sai ita ce take biye mata a baya wajen ƙarfi, sai kuma al'arid lissukun, sai kuma maddul munfasil. Saboda haka duk inda guda biyu suka haɗu a wuri guda, sai mu duba mu gani wace ce tafi wata ƙarfi, sai mu ce to wannan madda ita ce muka yi anan. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi wannan darasi namu na maddoji. To wanda a nan ne muka zo ƙarshen su waɗannan ko kuma shi wannan darasi na maddoji a cikin wannan zama namu. To abu na gaba shine za mu zo mu yi magana akan hamzatul wasli. To wanda insha Allahu ta'ala za mu zo za mu yi magana akan shi ɗaya bayan ɗaya, mu gani insha Allah yanda abin da za mu fahimta a cikin wannan darasi insha Allahu ta'ala a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك